Mai take ne babban yaron Ali Zuma. Gashi za a fara fafata damban mota yau haka a gidan damban Ali Zuma. Me fatan ka? Gashi kana gate.
Eh to, fata na wanda zan yi, babban guri na dai a birge 'yan kallo. Na biyu, babban guri na kuma a tashi lafiya.
Gashi kana gate, ya kake fatan masu shiga su kasance?
Masu shiga, ina fatan masu shiga ya kasance 'yan dambe sun ba da haɗin kai da su ma 'yan kallo din an yi musu abin da
Ya kake so masu kallo su kasance wajen tsari, wajen shiga?
Ya kamata in sun ka shiga su kwantar da hankalinsu a kalli wasa, su yi muna fata Allah ya sa a kai ƙarshe lahiya, buga malam lahiya. Sannan da gurin maɗar Jamus da kudu wasa ce, duk wanda Allah ba su yi haƙuri.
Mota wanda za a fara yau a gidanka, me fatan ka ga masu shiga?
Ni fata na a tashi lahiya kawai. Fata na a tashi lahiya. Kuma wasa ta dambe, ban ce ban jin shawara ba. Duk tsarin da zan yi na dambe, ka ɗan kallo ko ɗan dambe ko ɗan kallo ya shiga ya samu baki. Don damben nan na yi shi, na yo shi kuma na yo shi kuma tun da aka dambe a Najeriya. Da ni aka zuwa festival, da ni aka zuwa komi, duk abin da ke tahiya na sani, kuma na san daidai, kuma na san abin da daidai. Duk tsari na ni wanda nake, in ka ji kana iya ka shiga, in ka ji baka iya ka bari. Ni ba a yin koyi. In an ka zo an ka taka dambe, in ka gaji ka ba da kisa, in ka gaji ka ba da kisa. Amma ni sai an buge an wani.
Ticket, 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 ticket. Ticket, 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 ticket. Ticket.
Kake so a kasance wajen shiga gidan nan?
Gidan dambe? So nake a mu dai abin da muke so a kasance a shiga lafiya, a tashi lafiya.
Gashi kana sayar da ticket, ba ka samun matsala?
A ba wata matsala, ai yau da Ai yau da gobe.
Kowa yana biya.
Sai ko makaranta ce.
Aleka, gashi kana sayar da ticket, ba wani matsala da kake samu?
Ba wata matsala.
Kowa yana biya.
Kowa yana biya.
Saboda me?
Domin akwai wanda nake son gani a wurin kuma.
Wa kake so ka gani?
Wasu babu Mai Takwasara, ina alfahari da shi.
Kai Gurmaɗa ne?
Eh, ni Gurmaɗa ne.
To wato kana fatan Bahago Mai Takwasara shi zai lashe wannan mota kenan.
Izinin Allah.
Mun gode. Me sunanka? Me fatan ka?
Mu fatan mu Allah ba mu 'yan arewa mu ci mota mu tafi mu kawai. Mun zo nema ne kuma Allah ba mu ci ta Allah wannan ma ƙara cewa za mu yi, mu kullum cikin kwanguna zama kyau.
Kuna kun cinye mota wancan satin, wannan
Allah ka ba da.
Wajen shiga, masu shiga.
Babu matsala, in kaga mun samu matsala shine in ka tsara mutum ya ba da kuɗin gate ya ce ba zai ba da ba, to in Ali Zuma ya ce mu bar shi shiga, za mu bar shi shiga. Amma in dai kan baka da ticket, ba mu barin ka shiga gidan dambe sai kana da ticket.
Ba wani matsala, kowa yana biya. Wannan dambe zai ga mutane ne wanda sun shigo, kuma kusan za mu iya cewa duk mutanen da ke kallo haka kusan ₦1,000 suka biya kuɗin gate, kuma sun biya. Mutane suna ganin bai musu tsada. Gidan dambe, dambe ne wanda ana fafata damun damben mota. Yau ne kuma za a ci gaba da fafata wannan damben mota a nan gidan damben Ali Zuma da ke Dei-Dei Abuja, Najeriya. To kenan wannan takardu kenan wanda aka watsa wanda za a fara wannan damben mota.
A'a, ba na ɗaya a kenan. Wancan ya ɗauki wancan ko? To kai ɗauki nan. Wannan ya ɗauki nan ko? Eh eh, to ku fito, wai kai to, kai to.
A dinga rubuta mana, ba faɗa ba, ba faɗa wani ka ɗauka ba to.
To, to, zo kai.
Sai ma ka faɗa a lasfika wani ɗauko an ɗauko ɗaya.
Wane? Ɗan uwa ga abin da shi zan yi. Su za ku kawo a yi. Eh, su za a yi da su. Babu romo an ga babu da tabbata yana ta babu romo da shi. Wanda Allah shi za mu yi. Wanda Allah shi za mu
Wannan su ne wanda su buga ɓangaren Jamus kenan a wannan damben mota wanda za a fara fafatawa yanzu a nan gidan damben Ali Zuma da ke Dei-Dei Abuja, Najeriya. Duk ɗin kenan da su fara za su buga ɓangaren kudu kenan a wannan damben mota wanda za a fara fafatawa yanzu a nan gidan damben Ali Zuma da ke Dei-Dei Abuja, Najeriya. Ga kuma ɓangaren Gurmaɗa kenan. A wannan su ne Gurmaɗa suka fitar a wannan damben mota. Wannan su ne wanda za su buga wa ɓangaren Gurmaɗa a wannan dambe na mota wanda za a fafata yanzu a nan gidan damben Ali Zuma da ke Dei-Dei. Nan za a fara fafatawa yanzu tsakanin Gurmaɗa da kuma Jamus. Ɗan Yalan Tula shine daga ɓangaren Gurmaɗa, Dogon Awilo shine daga ɓangaren Ɗan yalan tula shine daga ɓangaren Jamus, Dogon Awilo shine daga ɓangaren Gurmada. Ga damben yanzu a fara fafatawa a wato.
Akwai 'yan damben ƙasa.
Damben nan za a taka da yanzu haka. Kamar yadda na gaya muku, tsakanin Jamus ne da Gurmada. Dan yalan tula ɓangaren Jamus, Dogon Awilo ɓangaren Gurmada.
Shagon Abaji, an baka amana. An baka amana.
Ba shi ne muke so magana tun da ne gidan mu ne gaba ɗaya, ka yi haƙuri kuma.
In kai ba daidai ba, an ka dawo da
Ko kuma shahararren ɗan wasan nan Habale.
Zan dawo da damben nan.
Habale, Habale. Habale yana gidan bin gola ne.
An dawo dambe, 'yan kallo, 'yan kallo, Kowa ya koma hankalinsa wanda tare ne, dambe ne na mota, wanda ya zo na ɗaya,
Alhaji Hamisu ɗan ya ba shi daruwa. Wannan biki da za a
wanda ya zo na ɗaya ya ci mota, wanda ya zo na biyu ya ci 200,000, wanda ya zo na uku ya ci 100,000 daga gidan damben Ali Zuma.
Nuna wurin ciki ne Allah ya ba shi
Da an buge ka a yadda ka, idan ka hita fage so biyu, uku,
Bayani ta jikin nan ta fi ne na ce a bani ita.
Idan ka sare mutum da ƙafa ba kisa, in ka ɗauki mutum ka buga ƙasa ba kisa.
A rage
Kai kun yadda alin tarare yan jirgin leda, to shi kenan kayi firi. Guda ya mun ma an ɗauke wuta.
A rage A saurara, a saurara.
Allah ɗaya ka yana shirya.
Wannan gagarumin suna da aka yi wa Alhaji Mustapha na Hamisu ɗan Gawar.
Ok, to ga dambe ne na waje bai gana ciki ba, ba tula babu shawara ga shiga rijiya. Duk wanda ta kama a shiga a shiga.
To, ga damben nan tsakanin ɗan yalon tula daga ɓangaren arewa, wato da Dogon Awilo daga ɓangaren Jamus.
Ba su yi lokacin ba su.
Wannan dambe ga shi nan dai ana gabatarwa a cikin wannan wuri, da haka Allah ba mai rabon sa'a.
Mawaƙa biyu sun shiga ta kaban waƙa saboda su sai mai gida ya anshi microphone.
A ɓangaren Gurmaɗa.
Ga yanan sarkin mawaƙa yanzu ya shigo da ya amma in banda yana waƙa ina shi ina ce.
Dogon Awilo ɓangaren Gurmaɗa, ɗan yalon tula ɓangaren Jamus. To, faɗi.
To dan ban gasa. Ka tsaya. Za a yi dambe, za a ba shi yellow card ɗaya, biyu, uku, uku. Ɗaya an ka baka uku, kora ce. Kora ce. In ka ƙi yin dambe, ka tsaya ka ƙi yin dambe. Kowa na ji. To, kun ji.
A inda damben mota ya zo da tsarin 'yan dambe huɗu huɗu, da mutum huɗu, Jamus mutum huɗu, kudawa mutum huɗu.
Da dai gashi nan ruwan ba ruwan ba tsaye, kada ka ga wai ba kuma kokowa da aka ga gani wannan dambe gashi nan ɗaya da tula zai taso ne ko a Dogon Awilo zai taso.
Ga ɗaya daga cikin damben na an fara. Yayin da mai gidan Zuma ya ce gobe Monday za a ci gaba, Talata haka, Laraba haka, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi final, yayin da ya faɗa.
Ni kai na dai dan jarida na aikin magana Nura area marauta magana wato hannu ba fa lola gashi nan dai yana kallon wannan al'amari daga Allah. Da aka bari mu gani waye zai buge, waye zai buge, waye za a buge.
Bahagon Tula ya ce yana ganin ka.
Da haka wanda aka buge shine Tafa Lolo, wanda ya buge shine Hanzi. To da haka ga dambe nan dai, ɗaya nan tula zai taso ne ko a'a Dogon Awilo ne zai taso?
Ba magana hutu, 'yan dambe na
Wannan dambe ruwan ba tsaye, dan yalan tula shi ma ya duba ya ga ruwan ba tsaye.
sai an buge,
Da haka bari mu gani gashi nan an sake komawa wannan dambe, bari mu gani Allah ba mai rabo sa.
sai an buge. Ɗazu sun tashi faka-faka, yanzu kuma sun koma sulu.
Ga dambe nan dai, ɗaya na tula, ɗaya na tula, ɗaya na tula, Dogon Awilo, ɗan yalan tula, Dogon Awilo, ga dambe nan dai, waye zai taso ne?
Dogon a wilo, tun da an ka buge an hidda shi kusan da wannan tsarin, in ɗan uwanka ya zo ceto a hidda kai.
Wani mai wani zuwa ɗaya, sai kuma idan ya taso to sai mai zuwa ɗaya kake banda shi. Ga dambe nan dai ana gabatarwa a wannan wuri. Da aka bari mu gani Allah ba mai rabo sa.
Idan kai mai kyauta ba ku taso ba, ku yi irin wanda kun ka yi ɗazu.
Kai jama'a, la hawla fi ta'ala kai, ɗaya na tula, Dogon Awilo, kowa ya kuma kowa duka, kuma kowa na neman sa'ar kowa.
Ba hakan Tula,
Ga dambe nan dai ana gabatarwa, hannu da ido ke kallo. Da haka a kuɗin tana sama, motar tana sama, motar tana sama.
ba hakan
Idan ka buga ƙasa kuɗi ne daidai. Ga dambe nan ba kokuwa, ba kokuwa, Dogon Awilo, ɗan yalan tula, ba kokuwa.
ba kokuwa. Idan kun ka riƙe tulu kun ka ansa doka ko ka kada mutum ba ka ba sai ku saki.
A tsaya a ba 'yan kallo ake kuma a tsaya a nemi sa'a ga Allah. Da haka a sarki a kuma kowa sai kowa ta lashe babban hanya, ba wanda ya kowa cikin ku wannan dogon jama'a ne mai gaggawa, ba wanda ya wani.
Ba hagon Tula, Dogon Awilo damben mota ne fa. Yana ɗaya daga cikin damben gasan mota. Yayin mai gidan kuma ya sa mota da alarom da AC har da tafiya taya mai kyau.
Sai dai mu nemi sa'a, Allah ba mai rabo sa'a.
Kuma ga rikoda ciki, ka sha dan sai dan sai amma ka sha dan sai dan sai da gudu.
A yara karfa ne ya yara, Allah su kiyaye.
Eh, har da jack na daga taya.
Uba kowa tsaya, kowa tsaya fa.
Eh, wallahi akwai saƙon direba akwai alo.
Yan jarida na kallon ku, duniya na kallon ku. Eh, ba wai Najeriya ba ce ke kallon ku ba.
Kare kula. Eh, alo.
Don haka mutum ya ba da kyau ya yi da kyau.
Na ba ce.
Duniya ce ke kallon sa yanzu. Damben mota ne wannan. Eh, damben mota ne a gidan hali muna dan yabo. Dogo mugun hannu.
Alo,
Ya ci na wani na mai Kano ya ji. Eh.
Bahagon Tula dogon a huɗu.
Na Alhaji Hamisu ɗan gawan.
Bahagon Tula dogon a huɗu.
Na Alhaji Hamisu ɗan gawan baban Amina. Wanda za a yi shi ne a gidan Alhaji sahibin nashi kenan.
Wani baki ne ya mace ya yi mura.
Za su daga.
Damben nama akwai Murtala Bigi mai nama na Atiku Turakin Adamawa Bigi nan kwantar hanya.
Sai na baga. Allah saka mai da alheri. Allah ƙara ma lafiya na Alhaji Hamisu ɗan gawan.
Wannan ya duba lokaci kuwa?
Sarkin wasan wannan wanda an gaba kura alhazai shi ya ba Kura kana gare in ma ka riƙe shi nan wurin shi ke daidai ne.
Turmi uku ba ne.
Tare da kasala.
In Allah ya da kai gaba kai kai mai tago sai sai an ba ɗaukan samari har na gudu ko to
Ali Zuma, Ali Zuma, haba Ali Zuma, Ali Zuma, kana shiga gaban mu.
Kai eh ana da ba mu ana wurgowa, ana wurgowa cikin gudu, ana da
Kai. Shi ya ce baya duba lokaci.
Ba na ce maka babu lokaci. Shi ne haukan damben gidan nan ai ba wai lokaci.
Akwai yayan ba lokaci.
Baya duba tayan fa na gaya wa. Wai sai ya ga ya isa.
Alhaji Ibrahim ɗan Goro uba Amina an ga Amina uban Fati uba Aminu. Eh, dambe kai ka koya min magana. Don maroƙin da ake na daban.
Na gaya maka ba minti ba ne. Kawai in an kawai sun gaji abin da shi Ali Zuma yake.
To ga damban nan an dawo turmi na biyu kenan a wannan damban mota tsakanin ɗan yalan Tula daga ɓangaren Jamus da kuma Dogon Awilo daga ɓangaren Gurmada.
A shahararren mai wasan nan haka ne yana gidan ya sa hukumar haka. Yawa, kwanakin da fankan sayar ne. Yawa, haka ne yana gidan ciyaman Bizola. To, ai sarki ne ka
To a gaya ma Bahagon Tula yanzu ka shiga tsarin damben gasa, yanzu kake cikin layi na shiga damben gasa, saboda haka sai an daure ba tashin farko kare ya mota gudu. Mai ɗan lamari ne ka samu wani ka zauna ka.
Ni wallahi har gobe ban da mai gida ga
Bahagon Tula dogon a huɗu wani na kawo dambe wani bai kai dambe duk cikin aikin dambe ne.
Dan ba wanda koya mana. Ya dai mutu. O ba ba Lagos Allah ya
Bahagon Tula dogon a huɗu babu mutuwa idan kun gaji kun riƙe sai ku saki juna ko da guda babu
Allah sai mu kai.
Wannan kan kuma bai tsayawa ka sa shi ga wuya.
Ko da ba wuri ɓangaren gudu da ɓangaren samu.
Wanda wurin gyaran kamar kaga wuri ya yi kala.
Alherin Allah sai
Wuri ya canza kala an zuma kayi baƙin ɗan China ko tura. Eh, kaga sai ya yi can guda ya ɗan haska wasu. Eh, ba irin halin mai gidan wanda ba ga can. Duk gidan gaba mai gidan irin nashi.
Babu jira,
babu jira. Amma ka shiga ka iya tafiya ni ina nesa. Eh, ka iya biya kai ma ka iya gudu Allah kuwa.
An ga Aisha da Aisha.
Eh.
To ga dan mana tsakanin hawan tula da dogon a wuri.
Allah ya kiyaye. Ba Bahagon Tula dogon a wuri cikin dambe ne fa.
Ba mu rena mai godiya.
Damben gidan kuma ga tsarin dambe sai an wani.
Ciyaman ɗan soja.
Kuma duk sanda haka mutum ba ka zuwa ka riƙa mai dambe.
Amana shagali.
Sai dai ka ba shi kuɗi.
Uba magana ta kare yan jarida to ka sai wani abu. Nan kuma mai mujiya ne dan gando ka san ne naka yayi.
Tahiya idan ta tahiya yaro sai an ɗauka komai nisan gari akwai wani gaba nai ko wani wanda tijo akwai baba nai.
Kuma kar ku manta wato shahararren ɗan wasan nan Abala yana gidan Bizola da aka kar ka bari a maka labari.
Ga shiga yan jarida na ga Mangare ka dambe wani abu ne.
Da ɗan basi suna gidan Bizola. Wasa ɗaya tula duka ɗaya
Mangare
Bai tashi.
Ba cikin banki ba, to tana ga wani
Sun gaji. Sun gaji.
Da aka bai magani ga dambe nan da ana Ana riƙe da gwamnati ko Allah tawa, duk wanda ka ga ya tashi majina ya kuka.
Hajiya Hausa mai abinci. Har da gwalagwalanta.
Bai taso ba, bai taso ba, bai taso ba. Ga shi nan dai kowa na neman ya za a yi wani ya taso wani ya ruwa. Da haka kowa na neman kowa. Dan ganda mai mujiya na Alhaji Ibrahim Musa ɗan Kwairo na ɗan soja. Daga dangan nan ana gabatarwa a cikin wannan guri, yan kallo ku sa ido ku kallo, ga dan ganda nan shi kuma ya tashi
Allah ya sai ka kara mana farashi.
Na Alhaji Ibrahim Musa ɗan Kwairo.
Ya minti 30.
Manya maganin duniya ne ana yi sai da dama an ce ƙarya ku yi ba ya kamata wani ba ta wani ba a wani ba ta ba dare ba a sha rana.
Na yi awa
To godiya nake, Allah ƙara arziki da wadata. Ɗan yalan tula, ɗan yalan tula dogon a wilo, ɗan yalan tula dogon a wilo. Ina san canjin nan ta kare, abin da ya zana ci gaba kenan. Ɗan yalan tula dogon a wilo, ga dandan nan da ana gabatarwa. Wani ya taso da ya taso kai kuma kai ta kai mai zuwa ɗaya. Ɗan yalan tula dogon a wilo, wane ne zai taso ne? Ɗan yalan tula dogon a wilo, ga dandan nan har yanzu dai ba wanda ya taso. Wayya abun yake ne? Akwai a biya yan kallo, ɗan yalan tula dogon a wilo. Faɗi dole idan ta zo sai an yi. A ɗauki kaddara ga sarki Allah. Duk wanda ya faɗi ya ɗau kaddara, waye zai taso, waye za a buge? Ɗan yalan tula ka duka, dogon a wilo ka duka. Ga nan ne dogon a wilo.
Ali Zuma.
Ba filin da gano ba ne, a tsaya a biya yan kallo. Faɗi daga yanzu. Yanzu dan tana zuwa da Allah wani
To, dambe dai akwai sauran dambe ɗaya, damben mota ɗin mai gidan ya ce wannan shi ne na farko, akwai biyu. Dambe biyu za a yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle yaro ko ka ci mota sai ka taka sitiyari da ƙarfi.
Da haka ga dandana ana fafata a ranar yanzu, yan kallo ko da arewa da Jamus, kowa tsaya yana kallon ikon Allah, waye za a buge, waye kuma zai buge.
Wallahi sun fara, sun fara
Sun gaji.
Eh, ya ga irin ba irin nasu ba ne, su ai
Dogon a wilo, a koma dandan mana, ɗaya tula dogon a wilo.
To, ku yi ƙoƙari ma ga misalan na kallon ku. Eh, har da gashin baki ina jin Hausa a gade. Ina jin Hausa irin su na Najeriya ne. Eh, ina jin Hausa kuma ya iya kallo nan.
Ku daina bari rigima. Ku daina
To, Bahagon Tula ya ce to ya za a yi ne, dogon a wilo. Ko kuma mai dambe namu fanareti ne, ya tsaye ka bugan ka, ya tsaye in buge ka a gane mai faɗuwa. Har yanzu duk ba ɗauko mai wannan tsarin ba. Eh, kawai in dai dambe kice kice yawa sai kai tsaye ka saki hannu kai kille ka, ni ma a sake ka kille. Ai, ai na gani tunan nan da shi ka san ba wai ta da ba gare ba, nan take sai ga birkice kamar alin wancan alin na farko. Eh.
Yawa na gaishe da na kuma Alhaji Ibrahim Goye.
Damben gasa da damben kasuwa akwai bambanci, don haka yan dambe ku daina murnar sa ku damben gasa, sai an daure. Dambe ne na wahala wallahi, sai an daure. Ka ci maza, ka ci maza, ka yi final.
Ko babu. Allah ya da ni da ko da gaskiya ko babu. Allah ga naka.
Shamsu na Haru, yanzu ko kayan murabus ka dawo wurin sarkin waƙar damben Najeriya.
To ga damben mota nan za a fara fafatawa yanzu tsakanin Gurmada da kuma Jamus. Ɗan yalan tula shine daga ɓangaren Gurmada, Dogon Awilo shine daga ɓangaren ɗan yalan tula shine daga ɓangaren Jamus, Dogon Awilo shine daga ɓangaren Gurmada. Ga damben yanzu a fara fafatawa a wato
Akwai 'yan damben ƙasa.
Damben nan za a taka da yanzu haka. Kamar yadda na gaya muku, tsakanin Jamus ne da Gurmada. Dan yalan tula ɓangaren Jamus, Dogon Awilo ɓangaren Gurmada.
To, shagon Abaji, an baka amana. An baka amana.
Ba shi ne muke so magana tun da dai mai gidanmu ne gaba ɗaya, ka yi haƙuri kuma.
In kai ba daidai ba, an ka dawo da
Ko kuma shahararren ɗan wasan nan Habale.
Zan dawo da damben nan.
Habale, Habale. Habale yana gidan bin gola ne.
An dawo dambe, yan kallo, yan kallo.
Alhaji Hamisu ɗan Ya ba shi karuwa.
Kowa ya koma hankalinsa wanda tare ne, dambe ne na mota, wanda ya zo na ɗaya.
Wannan biki da za a
Wanda ya zo na ɗaya ya ci mota, wanda ya zo na biyu ya ci 200,000, wanda ya zo na uku ya ci 100,000 daga gidan damben Ali Zuma.
Nuna wurin ciki ne Allah ya ba shi
Da an buge ka a yadda ka idan ka hita fage so biyu, uku,
Bayani Hajjin nan ta jiki ne na ce a bani ita.
Idan ka sare mutum da ƙafa ba kisa, idan ka mutum ka buga ƙasa ba kisa. Kai yadda alin tarare yan jirgin leda, to shi kenan kayi firi. Guda ya ma an ɗauke wuta.
A A saurara, a saurara.
Allah ɗaya
Wannan gagarumin suna da aka yi wa Alhaji Mustapha na Hamisu Ɗan Gawar.
Ok, to ga dambe ne na waje bai gana ciki ba, ba tula babu shawara ga shiga rijiya. Duk wanda ta kama a shiga a shiga.
To, ga damben nan tsakanin ɗan yalon tula daga ɓangaren arewa wato da dogon aure daga ɓangaren Jamus.
Ba su yalo kafin ba su.
Wannan dambe ga shi nan dai ana gabatarwa a cikin wannan wuri, da haka Allah ba mai rabon sa'a. A ɓangaren Gurmaɗa. Dogon aure ɓangaren Gurmaɗa, ɗan yalon tula ɓangaren Jamus.
Na shi na shi.
To faɗi.
To dan ban gasa. Ka tsaya.
Za a yi dambe, za a ba shi yellow card ɗaya, biyu, uku, uku. In an ka baka uku, kora ce, kora ce.
Haka ne.
Ka ƙi yin dambe, ka tsaya ka ƙi yin dambe, kowa na ji. To, kun ji.
A inda damben mota ya zo da tsarin 'yan dambe huɗu
Ba kuma
Ga ɗaya daga cikin damben na an fara. Yayin da mai gidan dambe ya ce gobe Monday za a ci gaba, Talata haka, Laraba haka, Alhamis, Juma'a, Asabar, Lahadi final, yayin da ya faɗa.
Nuna gashi nan dai yana kallon wannan al'amari daga Allah. Da aka bari mu gani waye zai buge, waye zai buge, waye za a buge. Da haka wanda aka buge shi ne Tafa Lolo, wanda ya buge shi ne Hanzi. To da aka ga dambe nan dai, ɗaya nan tula zai taso ne ko a'a dogon Awilo ne zai taso? Wannan dambe
Maganin gardama.
Ruwan ba tsaye, ɗan yalan tula shi ma ya duba ya ga ruwan ba tsaye.
Sai an buge.
Da haka bari mu gani gashi nan an sake komawa wannan dambe, bari mu gani Allah ba mai rabo sa.
Sai an buge. Tazu sun tashi faka-faka yayin kuma sun koma sulu.
Ga dambe nan dai, ɗaya nan tula, ɗaya nan tula, ɗaya nan tula, dogon Awilo, ɗan yalan tula, dogon Awilo, ga dambe nan dai, waye zai taso ne?
Dogon a wilo tun da an ka buge an hidda shi kusan da wannan tsarin in ɗan uwanka ya zo ceto a hidda kai.
Wani mai wani zuwa ɗaya kai kuma idan ya taso to sai mai zuwa ɗaya kake banda shi. Ga dambe nan dai ana gabatarwa a wannan wuri. Da haka bari mu gani Allah ba mai rabo sa.
Idan kai kyauta ba ku taso ba, ku yi irin wanda kun kai ɗazu.
Kai jama'a, la hawa fi ta'ala kai ɗaya na tula, dogon Awilo, kowa ya kai kowa duka kuma kowa na neman sa'ar kowa.
Ba hawan tula,
Ga dambe nan dai ana gabatarwa, hannu da ido ke kallo. Da haka a kuɗin tana sama, motar tana sama, motar tana sama.
ba hawan
Idan ka buga ƙasa kuɗi ne daidai. Ga dambe nan ba kokuwa, ba kokuwa, dogon Ailo, ɗan yalan tula, ba kokuwa.
ba kokowa. Idan kun ka riƙe toli ko sai an sa doka ko ka kada mutum ba ka ba sai ku saki.
A tsaya a ba 'yan kallo ake kuma a tsaya a nemi sa'a ga Allah. Da haka a sarki. A Allah ya ji ɗan kowa sai kowa ta lashe babban ta hanya, ba wanda ya ɓoye wani.
Ba hawan tula dogon a wilo damben mota ne fa. Yana ɗaya daga cikin damben gasan mota.
Cikin ku wannan dogon jama'a ne gogagga, ba wanda ya wani.
Yayin mai gidan kuma ya sa mota da alaram da AC har da tafiya taya mai kyau.
Sai dai mu nemi sa'a, Allah ba mai rabo sa'a.
Kuma ga ga ciki ka sha dan sai dan sai amma ka sha dan sai dan sai ga gudu.
A yara. Har gane mutanen Allah su kiyaye.
Eh, har da jack na daga taya.
Ya isa kowa tsaya, kowa tsaya fa.
Eh, wallahi akwai tukun direba akwai alo.
Yan jarida na kallon ku, duniya na kallon ku. Eh, ba wai Najeriya ba ce ke kallon ku ba.
Kare kula. Eh, alo.
Don haka mutum ya yi da kyau, ya yi da kyau.
Na ba ce.
Eh, duniya ce ke kallon ku yanzu.
Magana ce.
Damben mota ne wannan.
Ai irin.
Eh, damben mota ne a gidan hali muna ɗan yabo. Dogo mugun hannu.
Alo. Ba hawa
Ya ci ko na wani na mai Kano ya ji. Eh, bikin Mustapha na Alhaji Hamisu ɗan Gawan.
Ba hawan tula dogon a wilo. Alo. Ba hawan tula dogon a wilo.
Yawa Mustapha na Alhaji Hamisu ɗan Gawan baban Amina.
Area ɗan hannu.
Wanda za a yi shi gobe idan Allah ya kai mu a gidan Alhaji Jibrin sahibin nashi kenan.
Wani baki ne yamma ice sai ya yi mura in yamma ice.
Za su daga. Ni an ba ni kyautar jarida.
Dambun nama akwai Murtala Bigi mai nama na Atikun Turakin Adamawa Bigi nan kwantar hanya.
Eh, saboda wasan ya saura da zahi. Na'am. Sauran baka. Allah saka mai da alheri. Allah ƙara ma lafiya na Alhaji Hamisu ɗan Gawan.
Wannan ya duba lokaci kuwa?
Mu kuma
Sarkin mawaƙa wannan wanda an ka ba kura alhazai shi ya ba ita duk kuɗin kura kana gare in ma ka riƙe shi nan wurin shi ke
Ai ba lokaci. A ai ba turmi uku ba ne? Ya ma ba lokaci.
Suna Allah ya ba shi mutum.
nan daidai ne. Gare da kasala ne.
Daga nan ne in Allah ya da kai gaba kai kai mai tago sanyi sai an ba ɗaukin samari har ma ta ko ta yau wani sun da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi.
Ali Zuma, Ali Zuma, haba Ali Zuma, Ali Zuma, kana shiga gaban mu.
To ga suna kai kai eh hana da ba mutane ana wurgowa, ana wurgowa cikin fage, eh hana da ba mutane ana wurgowa cikin fage.
Kai.
Subhanallahi, subhanallahi. Kabishi ka fige, kabishi tun da gidan ku guda ba. Dandan gidan an jima a sadaka Abuja da kuma ba kuwa ba hilinsa ba ne ba ne ba hilinsa ba ne ba ne ba. Ka tafi tunga,
Shi ya ce baya duba lokaci.
Ba na ce maka babu lokaci. Shi ne haukan damben gidan nan ai, ba wai lokaci.
Akwai time,
ba lokaci. Baya duba time fa na gaya wa. Wai sai ya ga ya isa.
Alhaji Ibrahim ɗan Goro, uba Amina, ango Amina, uban Fati, uban Aminu. Eh, dambe, kai ka koya min magana. Yan maroƙin da ake yana daban.
Na gaya maka ba minti ba ne. Kawai in an ga wai sun gaji, abin da shi Allah
To ga damban nan an dawo turmi na biyu kenan a wannan damban mota tsakanin ɗan Yalan Tula daga ɓangaren Jamus da kuma Dogon Awilo daga ɓangaren Gurmada.
A shahararren mawaƙin nan Habale yana gidan ya sa kuma haka. Yawa, ƙarfi da fankan sauro. Yawa, Habale yana gidan ciyaman Bizola. To, ai sarki ne.
To a gaya ma Bahagon Tula, yanzu ka shiga tsarin damben gasa, yanzu kake cikin layi na shiga damben gasa, saboda haka sai an daure, ba tashin farko kare ya mota gudu. Mai ɗan lamari mai ka samu wuri ka zauna ka.
Ni wallahi har gobe ban da mai gida gare.
Bahagon Tula, Dogon Awilo, wani na kawo dambe, wani bai kai dambe, duk cikin aikin dambe ne.
Dan ba wanda koya mana. Ya dai mutu. Oh, ba ba. Lagos, Allah ya
Bahagon Tula, Dogon Awilo, babu kokuwa, idan kun gaji kun riƙe sai ku saki juna ko da guda
Allah ya mu kai.
Wannan kan buɗe bai tsayawa ka sa shi ga wuya.
Ko da ba a wuri ɓangaren gudu ba ɓangaren samu.
Tunda wurin gyaran kamar ka ga wuri ya yi kala.
Alherin Allah ya
Wuri ya canza kala, an zuma ka yi baƙin ɗan da kudura. Eh, kaga sai layin can guda ya ɗan haska wasu. Eh, ba irin wani mai gidan wani ba ga can. Duk gidan gaba mai gidan irin nashi.
Babu jira,
babu jira. Amma ka shiga ka iya tafiya, ni ina nesa. Eh, ka iya biya, kai ma ka iya gudu, Allah kuwa.
An ga Aisha da Aisha.
Eh.
To ga dan mana tsakanin
Allah ya kiyaye. Bahagon Tula.
Da Dogon Awilo.
Bahagon Tula, Dogon Awilo cikin dambe ne fa.
Ba mu rena mai godiya.
Damben gidan kuma ga tsarin dambe sai an wani.
Ciyaman ɗan soja.
Kuma duk sanda haka mutum ba ka zuwa ka riƙa mai dambe.
Amana shagali.
Sai dai ka ba shi kuɗi.
Daga uba magana ta kare ɗan jarida. To ka ce wani abu. Nan kuma mai mujiya ne ɗan gando. Ka san ne naka yayi.
Tahiya idan ta tahiya yaro sai an ɗauka komai nisan gari akwai wani gaba nai, komai tsohon dattijo akwai baba nai.
Kuma kar ku manta, wato shahararren ɗan wasan nan Abale yana gidan Bizola, da aka karkare shi a maka labari.
Yadda shiga 'yan jarida na ga farin wata.
Suna gidan Bizola.
Mangare ka dambe wani abu ne. Mangare cikin dambe wani asali ne.
A halin yanzu ana gabatar a cikin
Ga sarkin yaƙin Hausa. Duk dukiyar da tana gare.
Wannan kan bayar nan baya tashi. Bai tashi.
Ba cikin banki ba. Tana ga wani bawan Allah.
Sun gaji.
Da aka bari mu gani ga damben nan da ana fafata a wannan wuri. Ana riƙe da wani ko Allah tawa duk wanda kaga ya taka majina ya kuka.
Har da gwalagwalanta.
Bai taso ba, dogon Awilo ma bai taso ba. Ga shi nan dai kowa na neman ya za a yi wani ya taso wani ya ruwa. Da aka kowa na neman kowa. Dan ganda mai mujiya na Alhaji Ibrahim Musa ɗan Kwairo na ɗan soja. To ga damben nan ana gabatarwa a cikin wannan wuri, 'yan kallo ku sa ido ku kallo, ga ɗan ganda nan shi kuma ya tashi yana ba da kuɗi. Wata na Alhaji Ibrahim Musa ɗan Kwairo. Ina maganin baraka duniya ne ana yi sai mafita, dama an ce ƙarya guri take ba ta ya kamata wani ba ta wani ba a wani ba ta ba dare ba a sha rana. To godiya nake, Allah ƙara arziki da wadata. Ɗan yalan Tula, ɗan yalan Tula, Dogon Awilo, ɗan yalan Tula, Dogon Awilo. Ina san canjin naka ya ƙare, abin da ya zana ci gaba kenan. Ɗan yalan Tula, Dogon Awilo, ga damben nan da ana gabatarwa. Wani ya taso da ya taso kai kuma kai zuwa ɗaya. Ɗan yalan Tula, Dogon Awilo, wane ne zai taso ne? Ɗan yalan Tula, Dogon Awilo, ga damben nan har yanzu dai ba wanda ya taso. Wayya abun yake ne? A tsaya a biya 'yan kallo. Ɗan yalan Tula, Dogon Awilo, faɗi dole idan ta zo sai an yi. A ɗauki kaddara ga sarki Allah. Duk wanda ya faɗi ya ɗau kaddara, waye zai taso, waye za a buge? Ɗan yalan Tula ka duka, Dogon Awilo ka duka, ga nan dai Dogon Awilo.
Ali Zuma.
Ba filin ka gano ba ne, a tsaya a biya.
Gashin baki ina jin Hausa a gabe, ina jin Hausa irin su na Najeriya ne. Eh, ina jin Hausa kuma ya iya kallo nan. To, ba hawa tula ya ce to ya za a yi ne dogon a huɗu. Ko kuma mai dambe namu fanariti ne ya tsaye ka bugan ka ya tsaye in buge ka a gane mai faɗuwa. Har yanzu ni ba ɗauko mai wannan tsarin ba. Eh, kawai in dai dambe ki ce ki yawa sai kai tsaye ka saki hannu kai kille ka ni ma a sake ka kille. Ai na gani tona nan da shi ka san ba wai tallafi ba gare ba nan take sai ga birkice kamar alin wancan alin na farko. Eh.
Yawa na gaishe da na kuma Alhaji Ibrahim Goye.
Damben gasa da damben kasuwa akwai bambanci, don haka yan dambe ku daina murnar sa ku damben gasa sai an daure. Dambe ne na wahala wallahi sai an daure. Ka ci maza, ka ci maza, ka yi final.
Ko babu.
To.
Allah ya da ido ko da gaskiya ko babu. Allah ga naka.
Shamsu na Haru, yanzu ko kayan murabus ka dawo wurin sarkin waƙar damben nan. Ba a ba da kwaman ba. Yanzu yana
Kawo gaisuwa ai ba a fara ba.
Yan dambe ya haka fara dambe ba hita ba. Kada ka mance gurbi ya maka gina ka hita da gudu. Kan gama ba za su tage ɗaya.
Ga dandana yanzu.
Wanga dambe da ake yi ana yi ne don ƙaruwar suna balantana ma ku yan dambe. Duk irin tsarin da kaga an yi ana so ne a gyara saboda yan kallo su kalla su ji daɗin dawowa. Wani ya ce to a masu bayanin kuɗin shigowa gobe.
Haka bari mu gani. A dogon ɗan da ke shagon shagon autan faya.
Gobe 500 ne. Gobe ɗari biyar ne.
Dogon ɗan da ke shagon shagon autan faya.
Sai yamma ma 500 ne.
A ɗan da ke shagon inda shagon shagon autan faya.
Ai ba a samu kuɗi yamma naira da saya naira 1000 kuma a ce a samu kuɗi yamma naira 1000 ba gaskiya ne ba.
Wannan dambe Allah ba mai rabonsa. Da haka yan kallo sai ku sa ido ku kallo. Da haka ga dambe an riga an raba rana.
500 biyar ne na yamma.
Da haka bari mu gani shagon shagon a kai gabai kai gabai yana.
500 biyar ne na yamma. Ina amma wancan final naira 1000 ne.
Sai ku kauce ku yi gabai. To ga dambe nan dai a halin yanzu da haka bari mu gani.
Final final naira 1000 ne.
Wannan dambe har yanzu dai babu wanda ya taso.
Amma daga yanzu naira 500 biyar ne aka yi final.
Haka ina ga mai rabonsa. Shagon shagon inda da haka shagon shagon faya har yanzu dai babu wanda ya taso.
To kaji tsarin wasar daga yau damben sahi ya koma 500 biyar, sai kuma ranar Lahadi ranar final shine zai kammala kuɗi su zama 1,000.
Da haka wannan inda ya shagon shagon Bari mu gani wannan dambe ba mu abin mamaki ba ne mu a dai ka je
Ka dai tsaya kallon ruwa ya ma kafa tun yanzu a ɓarin makauniya da kai.
Ya samu wani da haka wannan dambe
Shagon hoton baya ne kana gani ne sai da kaji har da wani na ya kai.
kowa yana boka ɗaya zai iya Ga dambe nan dai ana fafata a daga bari mu gani.
Eh, a taya ma yake albarka.
Wannan dambe ga shi ana fafata a yan kallo kusa ido ku kallo.
Gaskiya.
Ni kai na dan jarida da ake magana ga shi ana kallo Allah iko Allah. Da kare yanzu ba wanda ya taso ga shi nan kowa ne kowa kowa
Eh. Dan biki ya ce kai bari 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 in gwada ma da Kano nake.
ya ga dambe nan ana fafata da haka bari mu gani.
Kanan ma biki. Umaru DPO ba gwada da dan Alhaji Barmo dan na Nura Lili na Alhaji Ibrahim Kwarudu.
Suka ce dambe nan dai suka ce a daina.
Kun ga dai da aka yi damben baya ba hita ba sara da ƙafa ba kokuwa hannu ne ya aiki.
Kowa
Alhaji Aminu mai anguwa ya ce ya yarda da nashi an cire shi Allah ne.
a nan take bayan an
Eh, sa'a ta san gidan kowa dan biki.
da wannan
Dan biki. Dan biki ya laƙe ma yaron nan.